Siyasar Kano ta sake rikicewa yayin da APC da ADC suka shiga sabon fagen daga. Abin da ke faruwa yanzu a siyasar Kano ba ƙaramin abu ba ne. Rikicin da ke tsakanin ɓangaren siyasa ya ƙara fitowa fili, musamman tsakanin masu biyayya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma 'yan APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje. A gefe guda kuwa, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na ci gaba da tafiyar da mulki ƙarƙashin inuwar Kwankwasiyya, yayin da ake ganin ana samun takun saƙa a tsakaninsa da ɓangaren APC. Sabon shiga cikin wannan rikici kuwa shine batun sauya sheka da ake dangantawa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ke ƙara rura wutar siyasa a jihar. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda wannan rikici ya koma kafafen sada zumunta, inda magoya baya ke musayar kalamai masu zafi. Wasu na kare ɓangaren su, wasu kuma na sukar juna ba tare da rangwame ba. A zahiri wannan ba rikicin siyasa ba ne, gasa ce mai ƙarfi, iko da tasiri gabanin 2027. Kowane ɓangare na ƙoƙarin tabbatar da cewa shi ne zai mamaye filin siyasa a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Shin wannan rikici zai kai ga sauya siyasa mai girma, ko kuwa za a ga sulhu kafin lokacin zaɓe na 2027? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance domin jin sahihan labarai tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.